Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan labarai daga alƙalamin marubuciyar nan ta zamani, wato Miraji. Insha Allah yau ma ga mu cikin ci gaba da labarin nan mai suna Da Ni Ta Dace, labarin da ya samu kyakkyawan rubutu daga marubuciya. Ga dukkan alamu Samir ya saba da wannan salo gurin ba da haƙuri. Da masifa Maryam ta fauce hannunta ta kalle shi tana kuka tana cewa, "Menene sorry? Sorry da mutuwa ko kuma sorry in yarda in mutu tun daga ni a makabarta ta? To Bature ma ya yi ƙanƙanta a daidai wannan gaɓar balle kalmarsa ta sorry. Ni dai gobe idan ban mutu ba gidan Gwaggo zan tafi in faɗa musu mage tana neman rayuwa." Ji ta ya fisgo ta jikinsa ya ɗora yatsarsa a bakinsa ya ce, "Shh." Suka kalli juna cikin idanu ya ce, "Ba na son rashin sirri, wannan sirrin gidana ne, ki kiyaye min shi." Ya nuna ta da yatsa. Ta fisge jikinta ta ce, "Ba na son ka taɓa min jiki, idan ka yi magana daga toilet ma zan ji. Kar ka sake haɗa jikina da naka, wannan wani salo ne naka ba zan yarda da shi ba." Ta kuwa haɗa fuska da gaske, kallon sama da ƙasa ya mata, tsaki ya ja ya tashi kamar zai fita, sai ya sanya wa ƙofar key ya dawo ya ɗauki filo ya jefa a kan kafet ya kwanta. Ta bi shi da kallo sannan ta ce, "Wai kai a nan za ka kwana?" "Haka na ga dama, idan kuma gidanki ne sai ki zaɓa min inda zan kwanta." Ta sake banka masa harara, a ranta ta ce, "Shegen tsayi kamar hanya." Ta turo baki tare da nufar ƙofa tana cewa, "To ni ƙofa ta da bismillah nake rufewa." Kamar jiranta yake ya ce, "Ki sauke Ƙur'ani idan za ki rufe, idan kin zo rufe ta." Ta buga ƙofar da ƙarfi tare da fisgo ƙofar ta buɗe ta. Tun da ta ji ɗazu ta takun da ta ji ɗazu ta ƙara ji yana haurowa. Da sauri ta saki ƙofar ta yi baya tare da tsallake Samir a miliyan ta haura gadon tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Hakan take ta maimaitawa, ta duƙunƙune kanta kamar bebi. Samir da ƙirjinsa ke dukan tara tara ya tashi a birkice yana tambayar menene. Sai dai kafin ta bashi amsa kunnensa ya jiyo masa ƙarar takun takalman da suka nufo. A matuƙar gigice ya mayar da kallonsa ƙofar don ganin abin da zai shigo, yayin da ita kuma Maryam take ci gaba da addu'o'inta. Duk da za ta shigo ɗakin ta rikide zuwa ainihin kamanninta. Tana kawowa kai idanun Samir suka sauka a kan nata, sai da hantar cikinsa ta kaɗa saboda tsoro da matuƙar mamakin abin da idanunsa suka gani. Gare ta kuma yayin da ta yi nufin shigowa idanunta da suke blinking kamar za su zazzago a kan Samir, ta ji wata iriyar iska da ba za ta taɓa haɗa ta da ƙarfinta ba ta waina ta ta mai da ita baya ta maka ta a jikin bango. Ta saki ƙara mai matuƙar ƙarfi, take ta watse kamar kumfa sannan ta ɓace. Zufa ne yake kwaranyowa a dukkan sassan jikin Samir, ya shiga mummunan tashin hankali. A fili ya ce, "Daman ke ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace. How? Ta yaya kika zama haka? Yanzu ya zan yi, ya zan yi, ya zan kuɓutar da ke Maryam? Ya zama dole in nemo mafita." Duk waɗannan surutai da yake yi Maryam bata ji komai ba tsabar tsananin tsoratar da ta yi. Da dai ya tabbatar ba alamar komai a bakin ƙofar sai ya je ya kulle ta, amma fa bai manta da maganar Maryam ba, don kuwa da bismillah ya rufe ta. Ganin ba za ta daina salatuttukan da take yi ba sai ya haura gadon cike da tausayawa ya ce, "Maryam, babu komai ba, har ma na kulle ƙofar, ki juyo ki gani." Jin muryarsa da ta yi bai ɗauke mata tsoron ba, sai da ta ɗago suka haɗa idanu da shi ya gyaɗa mata kai cike da tabbatarwa ya ce, "Na kulle ƙofar, ki daina tsoron magen can. Na miki alƙawarin kare ki da rayuwarki. Matuƙar ina raye wancan kyarwan ba za ta rayu ba, ba zan bar ta ta dinga ɗaukar rayuka ba." Ya yi suɓul da bakan da ya sa Maryam zaro idanu. Baki na rawa ta ce, "Daman ita ce ko? Ashe ma ka san ta karkashe mutane shine ka yarda take shigowa gidanka? Ba ina nufin tana kashe mutane har lahira ba, amma duk wanda zai tsorata irin naki tsoron ai ta kashe shi ko da yana raye. Yanzu ki nutsu ki yi barcinki.
Zan ji da masu ita a gobe, zan kawo ƙarshen shaiɗanarta. Wa ni? In yi barci bayan wata dabba can tana lalubar rayuwa raina? Ai wallahi sallah zan kwana yi duk mugun nufinta ya koma mata, la'ananniyar mage kawai. Shi kenan ma Allah ya amsa mana Maryam, tashi maza ki sallarki. Aniyarta ya bi ta. Da waɗanda suka shigo da ita cikin rayuwata duk sai na tsitstsine musu. Haba ke kuwa, musulmai ne dai ƴan uwanki. Ba dai ƴan uwana ba, Allah ya sa su mutu dukkansu ma mu huta. Da kallo ya bi ta kawai don ya rasa me zai sake cewa. Kasancewar shi ba mai son yawan dogayen surutu irin wannan ba ne, ya ga kuma kunamar Maryam ɗin yana ready ya harbi uban kowa ma. Gwara ma ya fita harkarta don sai su yi ɗan hali a daren nan. Ai kuwa Maryam sallah take yi ba ƙaƙƙautawa. Ta yi biyu ta sallame, ta yi biyu ta sallame. Kuma duk cikin kowace sujjada sai ta roƙi Allah ya kashe musu shaiɗaniyar magen nan mai zubin mayu. Tun Samir na lissafin yanzu za ta zauna, yanzu za ta zauna, har ya daina ya zuba mata idanu kawai can barci ya fara fisgar shi. Ya taso ya zo kusa da ita ya ce, Maryam ai sallar ta yi haka ko? Ki kwanta gobe sai ki ɗora. Samir kenan. Ai idan ka ga na kwanta gawar kyanwar nan na gani yanzun nan. A'a, to Allah ana masa dole ne? Ki dai iya ƙoƙarinki amma karɓar addu'anki ba sai yau ba. Oho! Idan aka karɓi addu'ar tawa yau kana hassada kenan. Wai ni ko tsabar ƙiyayyar da kake min ne ma yasa ka turo min magen nan ta kashe ni. Na fara tunanin bakin ku ɗaya da ita. Gaban ƙirjinsa ya faɗi ya waro idanu a ɗan tsorace ce, ni? To kul kar ki min sharri. Ya ƙarashe da alamun rashin gaskiya ta masa wani irin kallo na tuhuma sannan ta jinjina kai. Ya yi saurin cewa, me? Me kuwa? Ni dai kurwata da ɗaci wallahi nama na ba zai ciwu ba. Idan ba jini na aka ba wa magen nan ba, me yasa ba ta zuwar wa mutum sai Maryam? To wallahi yanzu zan fara karatun Ƙur'ani ma kowane shaiɗani ya narke na kusa da na nesa ehe. Ta masa wani kallon harara-harara, kasa magana yayi ya miƙe gwiwa a sace ya koma inda ya kwanta ɗazu ya kwanta a takure zuciyarsa fal zulumin wannan bala'i da ya addabi rayuwarsa tsawon shekaru. Amma tunda aka san cuta to an samo rabin maganinta, saura masa ƙarashe ya gama da wannan shaiɗaniya tunda ya gano ko wace ce. Maryam kan ta cika shi da karatun Ƙur'ani har santinsa ya sa barci ya zo ya sace shi ba tare da ya shirya ba. Ita ma sai dab da asuba barci mai daɗi ya ɗan sace ta, amma kasancewar ta saba duk rintsi takan yi sallarta a jam'i sai ta farka kamar wacce ta yi mafarki. Sai da ta yi raka'atan alfajiri amma Samir bai ko motsa ba, a tunaninta rashin barcin jiya ne sai ta share shi ta ce ya tashi da kansa. Da ta ga ta idar da sallah bai tashi ba sai ta harare shi a ranta ta ce, ƙato da kai ka yi ta kwasar bacci bayan asubahi ta yi. Ta tashi ta je kusa da shi ta rasa yadda za ta yi ta tashe shi sai ta sanya hannu kawai ta janye filon da yake kwance. Ai kuwa yayi saurin buɗe idanunsa a kanta cikin magagin barci. Za ka rasa sallah, abin da ta ce kenan ta juya tana cin magani. Bai ce komai ba ya tashi ya fice daga ɗakin zuwa nashi. Tsawon makonni 2 yanzu da aurensu kullum da bala'in da take zuwar musu da shi, amma ba ta yin nasara. Muddin ta kusanci Maryam sai ta rasa kowace iriyar damar da ta hango. Ko ranar farko ma ba zuwan su Samir ya dakatar da ita ba. Jikin Maryam da ta yi niyyar hawa ta kasa sai ta ɓace ɓat saboda baƙin azabar da ta ji da ta kusanto ta. Don haka ma a cikin tsawon sati biyun nan ta azabtu matuƙar azabtuwa, amma ta ƙudiri aniyar kawar da Maryam cikin kisa mafi wulaƙanci wanda bata taɓa yi sa ba. To mu je zuwa dai mu gani ko tusa za ta hura wuta. Janye Maryam take da akwatin ta yayin da suka ci karo da Samir ya hauro daga ƙasa. Hankali a tashe ce, ina za ki je kuma? Baka da matsala da hakan. Ta kauce za ta wuce ya damƙo akwatin yana cewa, wai ke baki da hankali ne? Tambayar ki nake yi ina za ki je? Inda ake sayar da hankali, ta faɗa cikin tsiwa. Kauce akwatin yayi ya wuce ɗakin ta ya jefa yana ji tana cewa, babu abin da zai hana ni tafiya Samir. Ban ga dalilin da zan zauna kullum ana walagigi da rayuwata da nutsuwata ba. Wai me yasa kike da kafiya ne? Ba kina addu'a ba? Ko wani abin ya taɓa samun ki ne?
A masife ta ce, "Au, sai in jira sai wani abu ya same ni, Samir? Duk fa abin da kake ɓoyewa na sani, ba zan kuma karɓi wannan ba ko da akan masoyina balle kai ka sani ba ƙaunata kake ba, don haka tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka." Gaban ƙirjinsa na dukan tara-tara ya ce, "Me kika sani? La'ananniyar mayyar tsohuwar budurwarka." Gaban ƙirjinsa ya wani irin duka ya zaro idanu a zuciyarsa yana cewa, shi kenan na mutu, asiri na ya tonu. A fili kuma ya ce, "What?" Saura yes, ta faɗa tare da kauce masa za ta sake wucewa ya danƙo ta. To fa dandan dandan dandan. Kin san Allah sai in falla miki mari. Yaya ina magana kina jayayya da ni? Ko ke kika aure ni? Haba dan Allah, wannan wace masifa ce haka? An aura min ke an jefa rayuwata a bala'i kawai. To fa, dakata malam, ka jefa rayuwarka a bala'i dai. An faɗa maka duk wayar da kuka yi da Al'afdal ban ji ba ne? Ita shegiyar Riya take ko rariya? Wallahi sai dai ta cinye ka dan ni jinin malamai ke yawo a nawa. Ko a kurtun tsafi take kwana ni na fi ƙarfinta. Me ma ka ce? An aura maka ne, wannan kuma uzurinka ne dan ni ma aura min kai aka yi, Malam Samir. Bakinsa buɗe yake kallonta cikin tashin hankali ya ce, "Wai kina nufin kin ji wayarmu da Abdal? To menene a ciki dan na ji? Ba dai budurwarka ba ce? To ga ka ga ita nan, ni dai yanzu zan fice daga rayuwarku in huta." Ta ƙara yunƙurin tafiya ya yi ƙarfin halin cewa, "Babu inda za ki je, ba na son munafurci. Me kike shirin sanar da iyayenmu?" Abin da ka sanar da Abdal. Saboda ke mahaukaciya ce? To bari in faɗa miki, kada ki kuskura ki fara taka taku ɗaya daga nan idan kin ji ya miki amfani, na faɗa miki. Bata ma saurari zancensa ba ta fizge hijab ɗinta da ƙarfi ta fara takawa, sai ji kawai ta yi ya juyo da ita ya sharara mata mari. Ji kake kau. Subhanallahi Samir, baka da hankali ne? Me yasa ka aikata wannan ɗanyen aikin? Abdul ke faɗin hakan yayin da yake haurowa inda suke da gaggawa. Ka bar yarinyar nan Abdul, so take ta dinga jaza min bala'i, wai ni za ta kalla ta ce sai ta sanarwa Dad alaƙata da Riya. What a nonsense! Kuka ta rushe da shi ta sauka daga matakalar a guje tana cewa, "Wallahi sai na faɗa, ko baka mare ni ba balle ka mare ni, kai da mayyar budurwarka Riya za ku kashe ni. Wa ya sani ma ko karuwarka ce azzalumi." Abdul yana kiranta amma ina sai da ta fice daga falon. Samir na ƙoƙarin ƙwacewa ya bi ta cike da bala'i, Abdul na danƙe shi. Sai da ya ji maganarta ta ƙarshe kafin ya saki Samir. Zai bi ta a guje ya sake riƙo shi ya ce, "Kai matsalata da kai hauka, yanzu idan na barka me za ka je ka mata? Yarinyar da aka jefa rayuwarta a masifa da ka jefa kanka da kanka. Ko kai ne a irin halin da Maryam take ciki sai ka nemi guduwa don ka tsira da rayuwarka. Ka zo ka wani ɗau zafi kai ga tukuba. To abin da kake gudun ita sam ma bata fahimce shi ba. Shirmenta kawai take yi. Bata san menene alaƙarka da Riya ba. A budurwarka ta ɗauka. Baka ji ta ce wa ya sani ma ko karuwarka ba ce? Da wannan za ka fahimci inda ta dosa. Ka bi yarinyar malam malam ka lallaɓa ta ko marin ka ta yi ta jefa ka a rijiya. Wallahi ba ta jefa ka a hatsarin da ka jefa ta ba balle maganar fatar baki. Da tana da wayo irin gogaggun matan nan ma da tuni ta gano duk tsiyar da ka yi. Maza ka je ka lallaɓo ta kafin ta kai maganar wa masu hankalin da za su bankaɗo asirinka. Kafin su dire maganar ma suka jiyo ihun Maryam cikin salati tare da fashewar abu. Ai walfau da gaggautawa suka kwasa a guje sai waje. Kwance suka hango Maryam ɗin a ƙasa yayin da fasasshiyar kwalbar take yashe a gefenta ta yi kwatsa-kwatsa. Samir ya kira sunanta da ƙarfi, "Maryam!" Maryam ta buɗe idanunta da ƙyar cikin azaba ta ce, "Ta kashe ni." Lu ta yi da idanunta ta mayar da su, hankalinsu gaba ɗaya suka rasa. Samir ya cicciɓo ta yana kiran sunanta. "Mu kai ta asibiti Samir, mu je. Ba mutuwa ta yi ba." Daga bayan suka ji an kwashe da dariya. Suka juya ba su ga kowa ba, suka sake juyowa dariyar ta ɗaya ɓangaren suka sake juyowa amma babu kowa. Ita ma zan kawo ƙarshenta, ba za ka taɓa yin farin ciki ba amma sai na wahalar da ita yadda take wahalar da ni. Idan tsafi ba zai kama ta ba akwai wata hanyar, akwai wata dabarar. Ta kwashe da dariya. Ƙarya kike yi Riya, zan ga bayan ki soon, ki jira, I must fight back.
Abdal, mu je kar wani abu ya sami Maryam. Abdal da tsoron abin ya kama shi don gani yake kamar a mafarki, wai to dama Riya aljana ce ko matsafiya. Tambayar da yake yi wa zuciyarsa kenan yayin da ya buɗe mota suka shige ciki suka bar gidan. Babu abin da ya same ta duk da kwalbar da Riya ta buga mata a kai, sai dai azabar da ta ji a wancan lokacin iyakar uƙubar ta kenan. An yi ƙoƙarin yi mata dressing inda kwalbar ta huda a kanta, sai da aka ɗan aske gashi kaɗan a gurin. Samir duk ya yi zuru-zuru tamkar wanda ya farko daga jinya. Abdul ya dafa shi ya ce, "Samir, ka nutsu, ka shiga ka lallaɓa ta kafin in shigo. Duk wasu makamanka ka ajiye a gefe, an cutar da ita, ka gane?" Ba tunani nake nan ba Abdul. Wannan yarinyar ba za ta saurari komai daga gare ni ba, amma haƙuri, ka san yadda nake son ɓoye sirrina, komai zan iya yi don in yaudare ta. Au yaudara ce ma. Kallon haushi ya masa sannan ya wuce shi ya shiga ciki. Abdul ya yi murmushi tare da girgiza kai. Buɗe idanunta ta yi da sauri jin an riƙo hannunta. Idanunta suka haɗu, hawaye ya gangaro mata, ya miƙa hannu ya goge mata yana girgiza kai ya ce, "Haba Maryam, komai ya wuce, ki yi haƙuri, insha Allahu babu abin da zai sake faruwa." Tana girgiza kai yayin da wasu hawayen suka sake gangaro mata ta ce, "Samir, ba zan iya wannan rayuwar ba. Na san ka yi alwashin gallazawa rayuwata, amma ban san har ka yi alƙawarin jini na wa shaiɗanu ba. Ban san so kake ka ga bayan rayuwata ba, ko auren soyayya bai fi rai daɗi ba balle wannan auren Samir. Da idanuna na ga Riya ta yi niyyar kashe ni. Allah ya ƙi hakan, ba zan sake bata wata dama a karo na biyu ba. Don Allah ka cire ni daga cikin ku Samir." Kuka sosai yanzu take masa mai ratsa zuciya. Ya ɗau minti 2 yana kallon ta sannan ya yi ƙarfin halin cewa, "Maryam, ke matata ce, Riya tsohuwar budurwa ce, kin fi ta kima a gurina. Da tana da kwatankwacin kimar ki ko ɗaya cikin dubu ne, da ita zan fara aura ba ke ba. Da tuntuni na aure ta kafin lokacin ki, amma ba ta da wannan kimar, ki yarda da ni, amma zan tabbatar miki da hakan a yau, don zan ba da rayuwar Riya in fanshi rayuwar Maryam da ita." Ka ajiye maganganun mafarki Samir, please. Maryam, kalle ni nan, kin ga alamun ƙarya a idanuna? Ba sai na kalle ka ba, idanu tamkar tsafi ne, a kodayaushe suka sauya launuka da duk suke so. Ni kuma rayuwata nake so Samir. Cikin salon yaudara ya zuba mata idanu ya kamo haɓarta ya ce, "Samir, ina sunan tsokanar da aka saka min Habibi?" Ya fi daɗi Maryam, yanzu dai kin san me za a yi? Ba na so kowa ya ji wannan magana, kin ga ke ma sirrin gidanki ne. Kin san mu nan Hausawa da juya zance. Yanzu ana jin cewa ina da budurwa baturiya sai a min ƙazafin zina. Abin da na fi tsana a rayuwata. Yanzu ke ma mutuncinki kenan a ce mijinki mazinaci. Tsautsayi ne kawai ya kawo Riya cikin rayuwata. Tsautsayi ne kuma zai min waje da ita. Fine, ki ban dama ta ƙarshe Maryam. Idan Riya ta sake bayyana a duk inda kike, to alhakin hakan yana kaina. Ya mata wani yaudararren murmushi tare da miƙa mata hannunsa yana mata nuni da ta riƙe idan ta ba shi dama. Ta daɗe tana nazarin kalamansa kafin ta miƙa masa hannunta a hankali. Don kuwa a yadda ya ce ya fi ta gaskiya, ɓoye wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci a gare ta don bayyanar shi zai jijjiga ƙimarta. Haka ina fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan zazzafan labari daga marubuciyar zamani wato Mira Ji. Insha Allahu a shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Ma'assalam.